To yanzu wannan aya da muka karanta, wa tasimu bi hablillahi jami'a, mai riko da igiyar Allah gaba ɗaya. Shin ko wannan aya tana kora a yi riko da hadisin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama? Domin 'yan bida'a, 'yan mu'tazilawa, 'yan ƙalaƙato, waɗanda suke cewa sunan su 'yan alƙur'aniyuna, suna kafa hujja da irin waɗannan ayyuka, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Wannan ba abu ɗaya da yake nuna cewa ba za a aiki da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Domin shi ƙur'ani wato ba a san shi ba sai ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma manzon Allah nan da aka saukarwa, inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana, ai ba kai aka sauko malam ɗan gungu. Wa aka sauko da qur'ani? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To qur'an nan da aka sauka masa, sai da Allah ya ce mashi mene? Wa nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Mun saukan maka da alqur'ani domin kai wa mutane bayanin abin da aka saukan masu. Ma ma'ana litubayyana lin-nasi? Dan ka bayyana wa mutane mene abin da alqur'ani yake ɗauke da shi, abin da ya kunsa. Da haka in ka bi malamai na musulunci ce maka bayani guda biyu ne. Akwai bayanin alfaz, shine Allah ya saukar da Qur'ani aya kaza, annabi ya zo ce jama'a na masu rubutun Qur'ani ku rubuta, Allah ya saukar da ayoyi kaza ku rubuta, ya karantar. Sannan akwai bayanin ma'anar me Qur'anin ke ɗauke da shi. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Kamar da Ibn Taymiyyah ke faɗa cikin muqaddima ta littafin sa Muqaddimatu Usul Tafsir, ba wani littafi da wani zai rubuta ko kuma su ma za su rubuta wani constitution ko wani abu a ce face ana buƙatar sharhin wannan littafi ɗin. Ina fata an fahimci wannan abu. Idan yanzu wani rubuta littafi rufe za a ce to ya karanta wa mutane bayanin abin da yake nufi a cikin wannan abu. Ina fata an fahimci wannan abu. Shi ma Ƙur'ani da aka saukar da shi, Allah ya san cewa mutane za su buƙaci bayani, sai aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ya bayanin wannan Ƙur'ani din. Amma in ba haka ba, to da ba sai a jeho Ƙur'anin gidajen mutane ba, shikenan a huta. Amma me yasa a shekara 24 Allah ya saukar Ƙur'ani a hankali a hankali? Wa qur'anan faraqnahu 'ala nasi litaqra'ahu 'ala nasi ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Mun raba Qur'ani dan kanta mutane at interval, ba lokaci ɗaya ba, kana masa tarbiyya akan wannan lamari. Da haka manzon Allah sai kuma Qur'ani mataki mataki ne dan ya sharhi bayani har yadda sahabbai za su iya. Ka ɗauka yau wannan sura 114 gaba ɗaya rana ɗaya ka saukan mana da shi, ta ya za a fara aikin? Ta ina za a fahimta? Ya za a yi zakka? Ya za a yi azumi? Ya za a yi kaza? Za a yi kaza? Ta ya za a yi wannan abu? Mutane ba ma su iya karatun ba, amma sai aka bi a hankali, sai annabi masu tarbiyya kan kaza, sai masu tarbiyya kan kaza, har suka koya, suka iya, suka zo karantar da duniya. Inda gane waɗannan maƙaryata ne, zindiƙai ne, maɓannata ne, ƴan ƙalaƙato. Idan suka zo suna tafsirin Alƙur'ani, da in suka ja aya sai su wuce. Amma za ka samu cikinsu wani ya taƙarƙare yana sharhi. Ɗan gungu za ka samu ya taƙarƙare yana sharhi, aya kaza tana ma'anarta kaza, yana sharhi yana bayani. Ko ba haka ba? Abin da mu ce wannan sharhin da bayanin da yake, wa ya sa shi? Ina fatan fahimta. Kuma sharhin da bayanin yana da fa'ida? Ɗaliban shi da suke sauraron shi ya halasta su koya, su je su ce wa nasu ɗaliban, malam da ya zo fassara ayar nan kaza da kaza ya ce? Kun gane? Ya halasta su yi haka? O dan gidansu sai ɗaliban manzan Allah ne ba su ɗaukoyi sharhi da bayan manzan Allah ba? Wannan rashin kunya da cin mutunci, wallahi tallahi. Shi ya iya bayani, manzan Allah ne bai iya bayani ba? Ya yi ɗaliban shi su koyi bayanin shi, su je su karantar, amma ɗaliban manzan Allah kar su koya, kar su karantar. Jawa kun fahimci wannan lamari? Wani irin fitsara ce wannan abun. Allah shi kiyaye.
Don haka babu shakka Ƙur'ani da sunna abubuwa guda biyu ne, amma abu ɗaya ne Allah ya haɗa su a waje guda ɗaya. Shi sa kullum muke kira cewa ba wai Alƙur'ani da sunna da ake faɗa ba, sai ka haɗa da ala fahmi salaful umma, salafus salih, sai ka haɗa da fahimtar magabata na gari. Ina fatan fahimta. Yanzu ɗan gungu ya yi karatu ko Masussuka ya yi karatun shi, ya yi sharhin Ƙur'ani, yi bayani dalla-dalla. Na'am, gobe ko za su ce malam Masussuka da ya zo ko da ya mana karatu ga abin da ya ce sharhin kaza, haka za a nakalta a wajensa. Amma bai da na sabu manzo Allah saka. To mu je. Na taba jin wani cikin sa, in za ku manta, an wata gwara mako watannin ba da suka wuce, wani cikin ɗan Kala Ƙato aka yi mai haihuwa, ya kamo kare ya suna da shi. An ta wannan gwara mako kwanakin baya fa ko ya kamo kare ya yanka a matsayin mene? Ragon suna. Aka yi magana, ya ce bai ga yadda aka ce ka a ci kare a Ƙur'ani ba, kuma gaske shi, ko ba haka ba? Bai ga yadda aka ce kar a ci kare a Ƙur'ani ba. Da haka shi da Ƙur'ani ke aiki. Ina ba ta fahimta. To kuma kaga ba ka zo ka ji, ba ka ji an ce maka kakka ci gare Ƙur'ani ba. To su kuma suka ga kai, wannan fahimta kuma ta yi nauyi, ga ta dai ita ma dai a bisa mazhabarsu haka take daidai, ko ba haka ba? Ina jin wani zindiƙin cikin sai ya tashi yana bayani, ai wannan cin kare ya zo in ka kalli a aya kaza an ce kaza, ya ta sharhi yana bayani, sai da ya haramta kare a cikin Ƙur'ani ɗin. Amma ba inda aka ce fala ta'kul kalba innahu haramun. Amma fa yanzu shi ya yi ƙoƙari ya fito da lamarin a cikin Ƙur'ani. A'a, to wa sa ka sharhi? Naka sharhi na da fa'ida, ya halasta a fahimta a koya kenan. Shi manzon Allah ya zama kurma kenan da ya zauna da sabon tsawon shekara 23 sai ya zama kurma. Ba in ba in in magana Allah, manzon Allah ba da aikin shi ba za su zama abun koyi ba. Amma kai kana so ɗalibanka su koyi aikinka, kana son ɗalibanka su koyi maganarka, su fahimci abin da kake faɗa. Shi kuma za Allah ka mai da shi kurma makaho kenan, ka hana ɗaliban shi su koyi, ko bai da ɗalibai? Annabi ba shi da ɗalibai kenan? Ai baka saka ce ba, dan su suka rubuta. Allah ya ce ma kunta tadru mal kitab, ma kunta tadri mal kitabu wala iman. Baka san littafi, baka iya karatu ba. Allah ya ce kuma baka rubuta Qur'ani da hannunka, ya kai zo hannunmu? Annabi ya rubuta Qur'ani, dole da yana da sahabbai. To yana da sahabban nan, ba abin da suka koya a wajen shi na alheri, ba abin ka haddace na maganganun shi na alkhairi. Ina fatan fahimci wani abu. Da aka suka fara dirkaniya, ya yi sharhi, ya fitar da kaza da kaza. To shi muka ce wannan rashin adalci ne. Ban taba ganin azzaliman mutane irin 'yan ƙalaƙata ba. Azzalimai wanda suka halatta wa kansa alkhairi, suka hana manzan Allah da sabon manzan Allah wannan alkhairi din. Sannan jama'a, duk ka je ka same su ka turkake su. Ina fatan fahimta. Sauran hukunce-hukuncen ibadu da ake yi, ina fatan fahimci wannan abin, ina aka samu su da sharhin su? Ina ne aka ce magarba raka'a uku za a yi, asuba raka'a biyu? Ta ina? Shi sa kaga shine wala tafarqu. Cikin su akwai wanda suke yin sallah ba iyaka. Ni na taba ganin su a Fatakwal. In ya zo kawai sai dai gan shi tsaye kawai, aqimu salata, ko kabbara harama Allahu akbar ba zai yi ba. In ya zo kalli gabas kawai, shikenan, sai kawai tsaye kawai ya kama karatu malam, sai ruku'u, sai sujuda, sai ya dago dago, sai sujuda, yayi yayi kawai, shikenan, sai gaggawa ya tashi ba sallama. Ah, to ai duk babu Qur'ani ko sai na kun da ku sallah kun ganta. Kai, ina fatan fahimta. Kawai shikenan ya zo kawai shikenan fa yana zuwa kawai haka, alhamdulillah rabbil alamin, kawai ba ma sai kansa fata ba, ko sai duk ne ga dama kawai Allahu akbar. To in ya tashi fa Allah akbar magana sami Allahu liman hamida. Eh, ko ka ganta Qur'ani? Ina fatan fahimta. Allahu akbar. Zaka ba kawai ba yana gama kawai to babu zaman tahiya, kawai sai miƙe abin shi kama tafiya. Ina fatan fahimci wannan abu. Domin wannan sallar ta fi kama da aƙidarsu da mazhabarsu. Domin a Ƙur'ani ba inda aka yi magana kabbar harama, ba magana iƙama. Ina fatan fahimci wannan abu. Ba magana sai ka karanta Fatiha a kowace sallah. Faqra'u ma tayassara aka ce min alqur'ani. Ina fatan kun fahimci wannan abu. In ka ruku'u ba a san abin da zaka faɗa ba, ruku'u aka ce kawai. Fasu warka'u, to ku sujuda ku ruku, kaga akwai ɗirkaniya. A wata an ce fasu warka'u, aka ce warka'u ma raki ne, wani za a fara ma tukuna, sujuda za a fara ko ruku'u ma tukuna? To amma fa duk sunnan manzon Allah ce ta ɗauki ragama bayyana waɗannan abubuwa ɗin. Amma cikin su sai aka samu kuma suna sallah irin da musulmi ke sallah, sai dai ba za su yi tahiya ba, ba za su yi kaza ba. In an zo ba salatin manzon Allah, in an zo salati ma baka ji an ce kama sallaita ala Ibrahim, sun ce ina aka ce Ibrahim a mai salati. To kaga wannan ɗirka kenan. In ka je ka samu sallar su, wallahi in ka samu sallar su ba iri ɗaya bace. Wannan akan wannan ra'ayi yake a masalla, wannan akan ra'ayi kaza, wannan ra'ayi, kuma duka suna da gaskiya akan wannan mazhabar tasu. Ina kun gane abin da ke nufi, saboda mazhabar ta hukunta abin da wannan suke ba. Da haka saɓani ya ƙara ɓarke tsakaninsu. Idan ma mutum ya rasu ko idan mutum ya mutu, ya za a yi da shi? Za a mai wankan gawa? Za a mai likafani? Za a mai sallah? To ya za a yi wa'ina abubuwa ɗin? Ina fata mun fahimci wannan abun. Babu dai a cikin addini, babu a Ƙur'ani. Yawwa, sai dai su ce wai al'ada ta ce a yi. To in al'ada ce, wace za a yi kenan? Tawa za a yi? Masu akwati su jefa akwati kenan, ko masu kaza su nasu kaza kenan. Da haka suka samu ɗirkaniya, wutar wani ya mutu a cikinsu, a je a wanka, suka ce a kawo masa ai da ce a yi wanka, suka ce babu wankan gawa a cikin Ƙur'ani. Likafani fa, suka ce babu maganar likafani. Gaskiya da kun Ƙur'ani bai fata ba, hadisi ne zo da likafani. Kabari fa, kawai haƙawa za a yi shi kenan. To ya za a sa mutum a kabarin? Kabas zai kalla, yamma zai kalla, ina za a yi kaza? Duk ba wannan tafasil. Jama'a, duk sunnan manzon Allah ce ta fayyace mana wannan abubuwa fa. Shine ayi aikin da manzon Allah ya na wajen bayanin da Allah ya koshi.